الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده، وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله، ومن يضلل الله فما له من سبيل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, shine ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a na nan cikin garin Dutsen jihar Jigawa, a wannan yammaci na Lahadi, wanda yau 16 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina 1443, wanda kuma ya dace da 17 ga watan 4 miladiya 2022. Wannan ayoyi tun daga aya ta 44 zuwa da shida an karanto su jiya, yanayi bai ba mu dama na fayyace bayanan malamai a kansu ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man yudlilillahu, duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya batar da shi, fama lahu min waliyyin min ba'di, to ba shi da wani masoyi wanda yake koma da bayan Allah. Wa tara zalimina, kuma ya kai abokin magana zaka ci gaba da ganin azzalumai, lamma ra'awul azaba, yayin da suka ga azaba, yaquluna, suna cewa hal ila maraddin min sabil, shin akwai wata hanya ta komawa duniya? Wata rahum, zaka gansu yu'raduna alaiha, ana bijirar da su akan wuta, khashi'ina min adh-dhulli, suna masu ƙasƙantar da kai saboda wulaƙantuwa, yanzuruna min tarfin khafi, suna duba wato ainihin asace, duba da gefen ido. وقال الذين آمنوا, كما masu imani suka ce innal khasirin, tabbas tababbu, alladhina khasiru anfusahum, su ne wanda suka yi asaran kawunan su, wa ahlihim, da kuma iyalansu, yawmal qiyama, ranan tashin alkiyama. Allah ce ku saurara, lallai ala lallai ku saurara ku masu sauraron magana, inna zalimina fi azabin muqim, azzalumai suna cikin azaba da wamammiya. Wa ma kana lahum min awliya'a, kun ba su da wayansu masoya, Yansurunahum, wanda za su taimaka musu, min dunillahi, koma da bayan Allah. Wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya batar, fama lahu min sabil, to ba shi da wata hanya ta samun shirya. Wannan ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya jero bayan ambatan sifofi na muminai da kuma matakansu, ko kuma ka ce tun daga farkon sura da Allah ya yi bayanin shar'anta addini, shara'a lakum min addini ma wasa bihi Nuhan, har ya zuwa inda muke a nan. To bayan Allah ya fayyace abubuwa daki-daki, fayyace wadda duk wani mutum mai rabo, duk wani mutum mai basira, mai hankali, to abubuwan da aka faɗa ya kamata su zamo izina, su zamo darasi a wajensa. Abubuwa ne aka fayyace su filla-filla, wanda ba wani ƙarin bayani da mutum ƙila zai buƙata na cewa bai fahimci ɓangare kaza da ɓangare kaza ba. To Allah sai ya nuna cewa wala Allah kai za ka yi mamaki kaga wani duk bayanan nan da ake kaman ba da shi ake ba, kaman bai san abin da ake yi ba. To sai Allah ce wa man yudlilillahu, duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya batar da shi, fama lahu min waliyyin min ba'di, to baya da wani masoyi majibanci wanda yake ba Allah ba. Nan Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya batar. A nan hadithul qudusi ya tabbatar mana da cewa asalin abubuwa a wajen ɗan adam ko asalin sifa a wajen ɗan adam shine ɓata. Ya ibadi kullukum dallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Ya ku bayina, kakaf ɗin ku ɓatattu ne, sai wanda na shiryar da shi, to ku nemi shiryata sai in shiryar da ku. Allah subhanahu wata'ala a wannan hadithi na ƙudusi ya nuna mana cewa duk wani jinsin ɗan adam to akan ɓata yake. Gatan Allah da tagomashinsa shine yake sawa Allah ya dawo da shi akan layi. Wannan hadithi bai ci karo da faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, inda yake cewa kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Duk wani abin haihuwa ana haihuwarsa ne a bisa fitra, ma'ana tsarin halitta wanda yake kyakkyawa, wanda zai karɓi addinin musulunci ba sai an sha wahala ba. Sai manzo alaihi salatu wassalam ce fa abawahu, iyayen shi wannan abin haihuwa, yuhawwidanihi, su ne za su mayar da shi ba Yahudi, aw yunassiranihi, ko su mayar da shi ba nasare, aw yumajjisanihi, ko su mayar da shi ba majusi. Kun ga a cikin hadithin ba a ce aw yuslimanihi ba, ko kuma su musuluntar da shi, domin asali da Allah halicci ɗan adam ya gina halittarsa a bisa jin cewa lallai shi ɗin nan halittar Allah ne, kuma yana da wani ubangiji, kuma wannan ubangijin ya kamata a bauta masa. Duk ɗan adam a bisa wannan tsarin Allah subhanahu ta'ala gina shi. Shi ya sanya idan mutum bai share masallaci ba sai ya share kasuwa. In har mutum bai bauta ma Allah ba, to zai bautata wa Allaro, ko ya gane yana bauta Allaro ko ya kasa ganewa. Domin za ka ji ana ta wai akwai fegan, ba wani fegan a rayuwa. Duk wani mutumin da ba Allah yake bautata mawa ba, to ina tabbatar maka ka rantse baka da kafara, akwai wani jinsin bauta da zai yi, ko a sarari ko a ɓoye. Ko dai ka same shi zai je samu wani duhu ya ɗan shiga ya wasu 'yan mintuna ya fito, kuma kullum duk wannan lokacin zai wannan. Ko kuma akwai wani ɗan shiru da zai riƙa yi na wani lokaci, wanda yana jin yin wannan shirin shine zai ɗebe masa kewar da yake ji a cikin zuciyarsa. Ma'ana wannan wani jinsi ne na bauta. Malamai suke ta ita bautar Allah yadda take gun ɗan adam, to yadda ka san ƙishirwa da buƙatar ruwa a wajen halittar Allah. Idan ka rasa kyakkyawan ruwa ka sha, To za ka iya shan ruwan kwata, za ma ka iya shan fitsari, za ka iya shan jini, domin ka ji ya magance maka wannan kishirwa da take tattare da kai. To duk wani ɗan adam akwai kishirwa ta bauta a cikin zuciyarsa. Idan Allah ya masa gamdakatar ya ɗora shi a bisa hanyar musulunci, to an sami abin da ake so. Kamar mai kishirwa ne ya sami kyakkyawan ruwa ya sha ya kashe kishirwarsa. To saboda haka ashe shi wancan hadisi da ya nuna duk ɗan adam da aka halitta a bisa fitra ake halittarsa, ba wai ana nufin cewa zai san addini ko da ba a koya masa ba, ba haka ake nufi ba. Shi addini sai in an ilmantar da kai, duk kwakwalwarka da basirarka, to ba za ka iya sanin addini ba sai ka samu jagora. Shi yasa Allah yake cewa manzo alaihi salatu wassalam, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Allah ke ce haka nan muka yi maka wahayi na wani ruhi daga wajenmu. Ma'ana ana nufin wahayin Alƙur'ani ko kuma na hadithul qudusi zuwa ga manzo alaihi salatu wassalam. Duk da kaifin basira da kaifin hankalin manzo alaihi salatu wassalam, sai Allah ce ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Kafin wahayi baka san menene Alqur'ani ba, baka san menene imani ba. Sai dai Allah subhanahu wataala ya sanya wannan wahayi ya zamo haske wanda Allah ke shiryar da wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. To saboda haka ashe kenan shi dan adam asalin ginin da Allah ya masa kaman ka ce mazubi ne, kaman ka ce fatar bahu. Fatar bahu wani zai iya zuwa ya ci kota da kayan abinci, wani ya ci kota da gawayi, wani ma ya ci kota da bola. Amma dai ita fatar bahun ce, da ba a zuba mata bola ba a iya zuba mata abu mai kyau. Wani zai iya zuwa ya ci kota da ƙazanta, inda ba a zuba ƙazanta ba a iya sa abu mai kyau. To haka nan ɗan adam yake, wani burgami ne, wani mazubi ne, ko dai ya zamo an zuba abu mai amfani a cikinsa, ko kuma a zuba abin da yake ba mai amfani ba. To shi ad-dalala kishiyarsa shine alhidaya, bata kishiyarsa shine wato ainihin shiriya. Abubuwa ne guda biyu, akwai ad-dalala, akwai algawaya. Ita ad-dalala shine mutum ya dinga ɗirkaniya a cikin jahilci, ya dinga ainihin adungure, yana ganin kaza daidai yayi da kayayi, an dace ba a dace ba, ya dinga shirme. Wannan shine ad-dalala. Shi yasa wanda ya batan kai ana ce da shi ad-dal. Wanda ya batan kai ya buga nan, ya buga nan, ya buga nan, yana neman hanya. In Allah sa a bisa dace, to shikenan sai wani ya nuna masa hanyar, sai ya kama ya tafi. To wannan shine ad-dal. Shi kuma algawi shine wanda ya san gaskiya kuma sai ya karkace mata da gangan. To Allah subhanahu wataala kun ga sai ya kore waɗannan biyun daga manzo alaihi salatu wassalam, ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, abokinku bai bata ba ta hanyar jahilci, sannan bai bata ba kuma yana sane, ma'ana akan hanya yake dodar, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa Allah ya yi mana garanti ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in dai za ku bi shi alaihi salam to za ku shirya. To nan Allah sai ce wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya batar da shi, ma'ana ya bar shi a bisa wancan asali da aka ce kullukum dallun, dukkan ku batattu ne. To duk wanda Allah subhanahu wataala ya batar da shi, fama lahu min waliyin, ba shi da wani masoyi da zai dawo da shi akan layi, min ba'dihi, wanda ba Allah ba. A nan kamar Allah subhanahu wataala yana mana hannunmu mai sanda cewa tun da shiriya da bata a hannun Allah suke, to mu nemi shiriya a wajen Allah. Shi yasa wancan hadisi da na karanta mana, kullukum dallun illa man hadaituhu, sai ce fastahduni, to ku nemi shiriya ta, in kun nema ahadikum, sai na shiryar da ku. Ku duba tsarkakakke sama da ƙasa alaihi salatu wassalam, amma daga cikin addu'o'insa yana cewa Allahumma hadini limaktulifa fihi min alhaqqi bi idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Ya Allah, ka shiryar da ni zuwa ga daidai a cikin duk abin da aka yi saɓani a cikinsa. Allah, ka shiryar da ni da izininka, domin kai kake shiryar da wanda ka ga dama Ya hau tafarki mai kakke lafiyayye. In manzo alaihi salatu wassalam zai ta yin wannan addu'a, to ashe ni da kai da mu gaba ɗaya min babi aula. Wanda manzo alaihi salatu wassalam shi ma Allah ya kacokan da shiriyar, amma kuma shi yake roƙon Allah shiriya, dan ya nuna mana cewa rayuwar ɗan adam ba ta da tabbas. Kuma shi Allah subhanahu wataala ba za ka ce masa alwashi a rayuwar duniya ba ko kai waye, sai dai in ya so ya agaza maka ya ɗora ka akan daidai har ya zuwa iya rayuwa. Allah ya ɗora mu akan daidai. To saboda haka Allah sai ce wa man yudlilillahu, dan a nuna mana duk abin da aka faɗa na daidai, ko dai ka ce tun daga farkon suran nan, ko tun ma abin da aka faro tun daga Alfatiha zuwa nan, shiriya ce ka wuduhi shamsi, yadda kasancewa rana. To amma wani yadda kasancewa gaba ɗaya bai taɓa jin an ce kaza ba, yadda kasan ba a duniyan nan yake ba. Idan kaga kwaɓarsa, kaga ɗirkaniyarsa, to kada ka yi mamaki. Shi yasa malamai suka ce kada ka yi mamakin ɓatacce ya aka yi ya ɓata, yi mamakin shiryayye ya aka yi shiryu. Tunda asali kamar yadda muka faɗa shine ɓata ɗin kenan, ashe ba za ka yi mamakin mutum ba dan ka gan shi a bisa ɓata. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake nuna mana kada ka yi mamaki dan ka ga mutum ɓatacce. Allah subhanahu wataala shine bai jawo hannunsa ya hau shiriyar ba, li hikimatin huwa ya alamuha, saboda hikimar da shi Allah subhanahu wata'ala ya riga ya santa. Allah baya abu sai da hikima. To saboda haka kenan Allah subhanahu wata'ala sai yake nuna mana komai a hannunsa yake. Duk wanda Allah ya batar, duk wanda Allah bai nuna wa shiriya ba, baka da dabara, baka da zaƙin harshe, baka da fasahar zance wanda zai dawo da shi. Shi yasa Allah dan ya kwantar da hankalin manzo alaihi salatu wassalam dangane da mutanensa da yake ta masu wa'azi dare da rana sun ki karɓa, sai ya ce wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, wa in yarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila, wa in yarau sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila, dhalika bi annahum kadhabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Sai Allah ya nuna mana sirrin rashin shiriwar, saboda sun ƙaryata ayoyi kuma sun zamo rabkanannu gafalallu. To kenan ashe yan uwa, ita bata tana samo asali. Kun ga da muka faɗi wannan aya da na karanta, duk shiryar da suka gani ba za su karɓa ba, duk ayoyi da za a faɗa ba za su karɓa ba, duk abin da yake na ƙwarai ba za su karɓa ba. Allah sai ya faɗi sababi, zalika, wannan ya faru, bi annahum kazzabu bi ayatina, dan sun ƙaryata ayoyinmu sannan suka zamo rafkanannu. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake ta wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Duk wanda suka nemi shiriya, to Allah sai ya ƙara musu shiriyar kuma ya ba su taqwa a cikin zukatansu. Shi yasa Allah ce falamma zagu azaga Allahu qulubahum, yayin da suka karkace su da kansu, to Allah kuma sai ya karkatar da zukatansu. Dan kada ka zargi Allah cewa Allah ya ƙi nuna ma wani kaza, a'a, ya nuna komai ƙarara. Rashin rabo shi zai sa mutum ya ƙi karɓa, amma ba wai dan ba a bayyana ba, ba wai dan ba a fayyace ba, ba wai dan mutum bai gane ba, sai dai son zuciya, wal iyazu billahi, da kuma huɗu ba shedan. Allah ya tsare mu. Allah sai ce wa tara zalimina, kuma za ka ga azzalumai, lamma ra'awul azaba, yayin da suka ga azaba, yaquluna, suna cewa hal ila maraddin min sabil, shin akwai wata hanya ta dawowa duniya? Wannan yana daga cikin mu'ujizar Alƙur'ani da kuma nuna cewa Allah shi ya san abin da ba a yi ba ma, in za a yi ya za a yi shi. Wannan abin da Allah ke ta wa tara zalimina lamma ra'awul azaba, ba a yi ba sai ranar tashin alkiyama, kuma abin sai ya faru ba wanda isa ya hana. Ku duba lokacin da Allah ya tawili kibla kafin ma a yi, sai Allah ke ce manzon Allah sai ya qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Kafin fa a canza, Allah ce da sannu wawaye za su dinga cewa me ya juyar da su daga alƙiblar da suka kasance a kanta.
Malamai suka ce wawaye a nan da Yahudawa da Nasarawa da mushrikan Qurayshawa, da sun isa su ta Qur'ani, an faɗi wannan kafin a yi tahwilin, sai su to tun da Allah ya ce za mu ce ba za mu ce ba, kuma sai da suka ce. Dan Allah ba zai faɗi abin da ba zai yiwu ba. Shi yasa da yawa zaga Allah yana bayanin alkiyama kamar ma an gama. Wa udkhila alladhina amanu wa amilus salati jannatin tajri zuwa ƙarshen aya, amma riga an shigar da su kuma alkiyama ba ta tsaya ba, saboda Allah ya san cewa duk abin da ya ce zai yi la mahala, ba wanda ya sai hana abin ya faru. To shi yasa sai ke ta watarar zalimina, za ka ci gaba da ganin azzalumai. Allah a cikin usulubinsa da adalcinsa duk abin da zai yana faɗan dalilai. Kun ga da aka ce wa man yudlilillahu, wanda Allah ya batar, bai faɗi sunaye ba, bai faɗi jinsi na cewa ƙabila kaza ko gari kaza ko yanki kaza ba. To amma wani mamaki ya akai Allah ya batar da su. To da ya ce wa tara zalimina, sai aka nuna mana ashe zaluncin da za su yi shine sababin batarwa da Allah subhanahu wataala ya musu, ba wai haka kawai ba. To sai ce wa tara zalimina, nan malaman tafsiri suka ce ko dai ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ana nufin dukkan wani wanda saƙo isa zuwa gare shi. Malamai suka ce a nan abin da ya sa Allah ya ce wa tarar zalimina, saboda abu ne zai faru gobe alkiyama kowa ya gani, baka da bukatan sai wani ya gano ya zo ya faɗa maka. Za ka gani, za mu gani, kowa zai gani, ba wanda yake da bukatan sai wani ya gano ya faɗa masa. To shi yasa yake ta wa tarar zalimina, za ka ga azzalumai lamma ra'awul azaba, yayin da suka ga azaba ra'ayil ayn, yaquluna, suna cewa hal ila maraddin min sabil, shin akwai wata hanya ta komawa? Takadirin ayan wa hal min sabilin ila marad, shin akwai wata hanya da za a mayar da mu a duniya? Ma'ana da can ji suke da kunnuwa, to yanzu gani ya kori ji. Allah ya hikaito mana ‘yan wuta za su dunga da na sani, suna kwafa, suna kamun kafa da neman ceto, cewa ba su san haka abin yake ba, amma sun yi wa Allah alwashi idan aka mayar da su duniya za su gyara aiki. Walau tara idh wuqifu ala nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhibu bi ayati rabbina wa nakunu minal mu'minin. Ko wala nukadhiba wa nakuna, duk an karanta kira'o'i ne guda biyu. Allah ya ce da za ka gani ya kai abokin magana, idh wuqifu ala nari, yayin da aka tsayar da su ga wuta suna gani ra'ayal aini, yanzu ba labari ba ne, gani ne na ido. Faqalu ya laitana, za su ce kaitanmu, nuraddu, ya Allah a mayar da mu, wala nukadhibu bi ayati rabbina, daga yau ba za mu sake ƙaryatawa ba da ayoyin Ubangijinmu, wa nakunu minal mu'minin, kuma wallahi za mu zamo a cikin masu imani. Allah sai ya ce bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu limanuhu an wa innahum lakadhibun. Allah subhanahu wataala ke cewa a'a, abin da suke boyewa na ƙaryatawa da kafirci a da, suna ganin abin da ake faɗa hira ce, tatsuniya ce, shiri ne, to yanzu ƙararra ya bayyana gare su. Kuma walau ruddu, da za a mayar da su gidan duniya, la'adu limanuhu anhu, to wallahi gidan jiya za su koma. Wannan shi nuna maka Allah shi ya san abin da bai faru ba, da zai faru ya zai faru. Yanzu ba za a mayar da su duniyar ba faufau, to amma a bisa kaddarawa da za su dawo din, to wannan shine abin da zai faru. Kuma Allah sai ya nuna mana wa'yansu abubuwa a rayuwar duniya wanda suke gaskata abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Allah yake ta fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum il barri idza hum yushrikun. Ayoyi irin wannan sun maimaito a cikin Alqur'ani, a cikin suratul Yunus, a cikin suratul Isra, a cikin suratul Ankabut, a cikin suratul Luqman. Duk Allah ya kawo irin wannan surori da wannan ayoyi na cewa mushrikan Qurayshawa Idan suka shiga jirgin ruwa suka ga mutuwa fafur, igiyar ruwa tana katantanwa da jirgi zai nutse, za su dinga kiran Allah mukhlisina lahu dina la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min shakirin. Allah, muna ma alƙawari in ka tseratar da mu daga wannan, wallahi za mu zamo a cikin masu godiya. Amma falamma najjahum ila barri idza hum yushrikun, ko falamma anjahum ila barri, idan Allah subhanahu wata'ala ya tsamar da su suka taka kan tudu, idza lahum makarun kun fi ayatina, to an koma ana kisisina, ana cin mutunci, ana shirya makirci ga ayoyin Allah. Kaga da a ce nadaman nan da suka yi ta gaskiya ce, to daga wannan lokaci sun daina. A tarihi, Ikirima ibn Abi Jahal, ni dai a tarihin da na karanta, shi kadai ne da ya ga wannan yi alkawari kuma ya cika. Kun san lokacin da manzo alaihi salatu wasalam ya buɗe Makka, shi Ikirima a lokacin bai musulunta ba, yana jin manzon Allah ya buɗe Makka, ya ce to shi ba zai taba haɗa wuri da manzon Allah ba, zai yiwu ba. Ya gudu ya je ya hau jirgin ruwa don ya gudu zuwa Habasha. Da Allah ya tarfa wa garinsa nono, sai igiyar ruwa ta soma katantanwa da jirgi, sai ya fara kiran Lata da Manata da Uzza. Suka ce, kai rufa bakinka, irin wannan halin Allah kadai ake kira, ba a kiran su ba za su iya ba. Ya ce to kenan yanzu irin wannan halin sai Allah shi kadai zai iya. Sai ce to Allah, na maka alkawari in ka tseratar da mu, wallahi zan koma na ɗora hannuna akan hannun annabinka na imani da shi. Allah kuma ya ara masu ranar ya tseratar da su. Ana tsallakewa ya hau wani jirgi ya dawo, ya zo ya musulunta hannun manzo alaihi salatu wasalam. Kaga shi da yake Allah so shi da rahama, ya gano cewa wato ashe bala'i in yi bala'i sai Rabbul Izzati, duk yan kame kame ba za su yi ba, duk wata kafa kafar wala ce, in ma an kama sun labewa za ta. To saboda haka kenan Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana wannan alwashin da suke yi, suna hal ila maraddin min sabil, kawai saboda sun ga wuri ya kure ne, inda za su dawo su shaƙi iskar duniya to za su koma gidan da. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal saliha inna muqinun. Allah ce da zaka ga masu manya-manyan laifuka nakisu ru'usihim inda rabbihim, kowa ya sunkuyar da kai gaba ga ubangijinsu, suna cewa rabbana absarna, wallahi yau dai kam Allah mun gani, wa sami'ina kuma mun ji, farji'ina mayar da mu duniya na amal saliha, za mu yi aiki na ƙwarai, inna muqinun, wallahi mu mun sakankance. To yadda wayancan mushrikan suka yi alwashi suka ci laya cewa lallai in Allah ya fitar da su lafiya za su yi imani da Allah, kuma ya fitar da su suka koma gidan jiya, to su ma waɗannan arnan da Allah zai dawo da su duniya suna shakar iskar duniya, gidan da za su koma. Ashe kenan duk mutumin da Allah ya bashi imani mustamiri sai ya sujudu shukur, ya gode ma Allah subhanahu wataala. Ba dabara ka bace ba, iyawa ka bace ba, ludufi ne daga Allah subhanahu wataala. To saboda haka suke cewa hal ila maraddin min sabil, shin yanzu akwai wata hanya ta dawowa duniya? Sai Allah ya ce wata rahum, ya kai abokin magana za ka gansu, yu'raduna alaiha, ana bijirar da su gare ta ko akanta. Wannan zamiri zuwa ga me yake komawa? Yana komawa ne zuwa ga azaba. Lamma ra'awul azaba, za ka gansu yu'raduna alaiha, ana gitta su, ana shuɗar da su akan wannan azaba. Da labari suke ji, amma yanzu sun ganta gashi nan ƙarara. Yu'raduna alaiha, wato kaga Allah sai ce yu'raduna, bai ce ya ariduna ba. Ba su suke bijira su da kansu, bijirar da su ake, ko sun so ko ba su so ba, ba sai sun zaɓa ba. Allah ya kiyashe mu. To saboda haka Allah ke cewa khashi'ina min adh-dhilli. Allah ya buƙaci, ya umarci mu yi khushu'i a duniya, kamar yadda muka faɗa kusan 'yan kwanaki, ko dai ka ƙasƙantar da kai ga Allah a duniya, ka rusuna ma Allah, ka ji tsoron Allah, to sai ya zamo akwai lada. Ko kuma mutum ya bijire ma Allah ya yi ɗagawa, to zai ƙasƙantar da kai inda zai yi a banza, Ya ƙasƙantar da kai inda babu lada sai ma zargi. Amma dole sai ka ƙasƙanta. Me yasa Allah ya shar'anta mana sallah? Domin sallah turmuza goshi ne gaban Allah. Duk girmanka, duk mulkinka, duk sarautarka, ba kowa ba ne kai, kafe goshinka gaba ga Allah. Ba abin da kake ji da shi irin fuska. In aka ce mutum kyakkyawa ne, fuska ake la'akari da ita. In an ce mummuna ne, fuska ake la'akari da ita. To ba a ce in ka zo bautata ma Allah ɗora hannunka ko kafa ba, turmuza hancinka a ƙasa dan ka nuna kai ba kowa ba ne, gaban mai kowa kake. To sai suka bijire suka kiya. To shikenan, tun da ba ku yi da girma da arziki ba, za ku yi a banza. To shine Allah ke cewa nakisu ru'usihim inda rabbihim, sun sunkuyar da kai gaba ga ubangijinsu. To shine Allah ke cewa khashi'ina, suna masu kaskantar da kai, suna masu kaskanta. Wannan khashi'ina din min ajalillahi a amina dhilli, saboda kaskanci ne. Wannan sunkuyar da kan da jin tsoron saboda sun wulakantu ne, sun kaskantu ne, ba wai saboda Allah subhanahu wata'ala suka yi ba. Kenan da aka ce mina dhilli, dan a gane ba su yi ba min izzillahi a duniya. To yanzu kuma min izzatillahi ba su yi wannan a duniya ba, to kuma yanzu za su yi saboda kaskantar da kai a ranar lahira. Allah ya ce yanzuruna min tarfin khafi, suna duba ta hanyar satar kallo. A nan malaman tafsiri suke cewa kallon abu ka kafa masa ido kana kallonsa gaɗe-gaɗe, to bai fe kasancewa a hali biyu ba: a halin tsananin kwarjini da halin tsananin tsoro. Idan kwarjini ya kwarjini na wani daga cikin bayin Allah, za ka ga cewa ba ka iya kafa masa ido ƙuri kai ta kallonsa. Manzon Allah sallallahu alaihi sallama, sahabbai sun faɗa cewa wallahi ba ma iya kafa wa manzo alaihi salam ido mai ta kallonsa saboda kwarjininsa alaihi salam, duk da sauƙin halinsa da fara'arsa da walwalarsa. To amma sahabbai suna ganin kwarjinin su dumfari manzo alaihi salatu wasalam zai ta kallonsa. Ai kun ga shi ya sanya lokacin da manzo alaihi salam ya raka'a biyu a sallar la'asar, to sai ya zamo abin nan sahabbai sun ji kwarjinin su yi manzon Allah magana. Ga Abubakar ga Umar ba su iya cewa ya ma'aikin Allah ya akai ba, sai Zul Yadaini. Kun san dama mutane kowa duk yadda aka yi akwai masu ƙarfin hali, su kuma duk yadda za a yi wannan kawai za su iya share komai su yi komai. Ai na taɓa faɗa muku kissan Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair mutum ne wanda yake mai ƙarfin hali, ba tsoro tare da shi. Idan an hango sai na Umar, saboda kwarjininsa, sahabbai wannan yenan wannan yenan, ballantana tabi'ai. To Abdullahi bin Zubair ya taho yana dan matashi, sai na Umar ya taso kawai sai ya faro shi. Shi a cikin matasa da yawa, matasa wannan suka yaka, wannan suka yaka, shi kuma sai ya kaucewa. Ya zo kamar zai gogi Umar. Umar ya ce, Abdullahi, ya matasa duk wannan sun yi nan, wannan sun yi nan, kai ba kauce ba? Ya ce, to sarkin muminai, ni da ya bani da wani laifi, ballantana in ji tsoronka, kuma hanyar za ta ishe mu, shi ya sanya ban kauce ba. Ma'ana akwai masu ƙarfin hali daga cikin bayi da Allah ya. Abdullahi bin Amr yake cewa iya rayuwata da manzon Allah ban taɓa kare masa kallo ba saboda kwarjininsa. To idan mutum mai kwarjini da zaka ba za ka iya kafa masa ido ƙuri kai ta kallonsa ba, in ma ka kalli zaka dan kauce. To kwarjini yana sa ka kasa ƙure kallo. To sannan tsoro ma ba zai bari ka ƙure kallo ba. To a nan su kafirai duk biyun ne, ga kwarjinin wuta ga kuma tsoronta, wanda hadithi ya ce za a zo da wutar jahannama, tattare da ita tana da zobuna da aka ɗaura wa sarƙoƙi 70,000, kowace sarƙa mala'ika 70,000 yake riƙe da ita. Mala'ika, Allah gafarta malam, ba wai wani mutum da kake tunani a duniya ba. Mala'ika ɗaya da Allah zai ba shi iko ya sauko duniya, duk sai ya make ta gabaki ɗaya. Manzo alaihissalam ba ya ga mala'ika Jibrilu rabin fuffukensa ya rufe sasanni ga baki ɗaya ba, rabin fuffuke da ya yi mi'iraji ya ƙirga fuka-fukan nan sai da ya ƙirga fuffuke 600. Amma yanzu ga rabin fuffuke ya make duniya gaba ɗaya. To me kake zato a ce mala'ika shi ne ainihin Zai zamo wato ainihin wato ka kalli girman mala'ika, a ce kuma 70,000, kuma so 70,000 nawa kenan? Su suke riƙe da wuta, wani lokaci in ta yunkuri ta fisge su, Allah kuma ya tsayar da ita. Don ka san abin ba na wasa ba ne. To a nan malaman tafsiri suka ce da Allah yake cewa khashi'ina min adh-dhulli yanzuruna min tarfin khafi, saboda sun shakata a duniya, sun yi fitsara, sun nuna ɗagawa, sun nuna ba wanda ya isa sai su, suka yi abin da suka ga dama, suka taka wanda suka ga dama. To yanzu izza da ɗagawa da jin kowa bai isa ba sun ƙare. Kallo ma ba su isa su yi da ido ƙuri ba, sai dai satar kallo. Wasu malaman tafsiri suka ce a nan su yi satar kallo na azabar, su yi satar kallon ni'ima da Allah ya wa bayi, domin Allah subhanahu wataala a rahirar za a zo da aljanna ga wuta, saboda kafirai su ji haushi da sun bautata ma Allah ga gwalagwalan ni'imomi, yanzu kuma tun da sun kangare ma Allah ga nau'in azabobi, Allah kiyashe mu. Wasu daga cikin malamai suna ganin su muminai da za a yi bayanin su nan gaba, lokacin da su wannan kafirai suke satar kallo, to amma riga an gama lissafi, kafiran sun riga sun shiga wutar, su kuma yan aljanna ma suna cikin aljanna. Domin dan aljanna daga cikin ni'imar da Allah zai masa na ya gwangwaje ya ji daɗi, sai Allah ya dunga nuna masa yan wuta yanda suke bulayi suna kururuwa, su gano ni'imar da Allah subhanahu wataala ya musu. Har wannan lokaci ‘yan wuta su dinga kiran ‘yan aljanna suna cewa an afidu alaina min alma aw mimma razaqakumullah, dan Allah ku dan kwararo mana wani abu na daga ruwa ko abin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta ku. Sun ce inna Allah harramahuma alal kafirin, Allah ya riga ya haramta wannan ga kafirai, ba za a baku ba. Shahid dai Allah subhanahu wataala ya nuna wanda suka yi kangara a duniya, suka nuna kowa bai isa ba, yanzu ga sun kaskanta, kallo ma sai dai da gefen ido suke yin sa. Wa qala alladhina amanu, a wannan lokaci masu imani za su ce innal khasirin, tabbas taɓaɓɓu asararru, alladhina khasiru anfusahum, su ne wanda suka yi asaran kawunansu, wa ahlihim, da kuma iyalansu, yawmal qiyama, ranan tashin alkiyama. Allah subhanahu wata'ala ya nuna duk wani dan wuta zai yi asaran kansa kuma zai yi asaran iyalansa. Wani zai yi mamaki ya ce to ya dan adam zai yi asarar kansa da kansa? Ba mamaki wani ya ce asaran iyalai za a iya ganewa, to amma ya mutum zai yi asaran kansa da kansa? Malamai suka ce asarar kai shine lokacin da ka zo duniyan nan kasuwa ce ka zo. Ai kun karanta a hadithi cewa kullun nasi ya gadu fa bai'un nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. Duk garin Allah in ya waye kowa zai yi sammako. Fa bai'un nafsahu, akwai wanda zai je ya sayar da kansa, wancan sai can da shi tunda sun riga sun biya farashi, ai can da shi, ai can da shi, ai can da shi, bai da yancin wannan wunin, sai dai abin da wanda ya saya ya ce a yi. Famu'tiquha, akwai kuma wanda zai yanta kansa, mana ya abin da zai yantu daga wuta, au mubiquha, ko kuma akwai wanda zai halakar da kansa. Duk da cewa wasu malamai suna ganin fa bai'un nafsahu kowa zai sayar da kansa, to idan mutum ya sayar da kansa to a nan za a samu mu'tiquha, mutum yanzu abin da zai yi kaman ya sayar da kansa ne, to amma kuma yana yin abin da zai yanta kansa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa inna Allah ashtara min mu'minina anfusahum wa amwalahum, Allah ya sayi mu'minai kawunan su da kuma ainihin dukiyoyin su. To saboda haka malamai suka ce asarar kai shine da Allah ya kawo ka duniya ya umarce ka da bautarsa, to idan ka bautata ma Allah subhanahu wata'ala kaman ka yanta kanka ne, yadda za ka je ka samu kyakkyawan yanayi. Kaman ɗan kasuwa ne da ya je kasuwanci ya saro kaya da ake sha'awa kuma ake cin riba, ya ci riba a kansu. Lokacin da mutum ya kangare ma Allah, shi kuma kaman ɗan kasuwan da ya je ya sayo kayan da ba a yayi ne, yawo dakon nauyi ya zo ya asara, bai mai da kokobo a cikin kuɗinsa ba.
Saboda haka duk wanda bai shiga aljanna ba ya yi asarar kansa ga baki ɗaya. Sannan wa ahlihim, kuma sun yi asaran iyalansu. Wane iyalan suka yi asara? Malaman tafsiri sun yi saɓani. Wasu suka ce sun yi asaran iyalansu na duniya, ma'ana in dai mutum ya je duniya ya zama ɗan wuta, wal iyazu billah, to sun yi sallama da iyalansa. Matanka da 'ya'yanka kun yi sallama. Malamai suka ce ko da kwa kowa ya tafi gidan wuta, domin kowa ta kansa yake, kowa bai san inda ɗan uwansa yake ba, kowa ana ɗanɗana masa azaba, wal iyazu billah. Saboda haka mutum ya yi sallama da iyalansa. Na ku tabbatar ba wanda yake son doguwar rabuwa da iyalansa, ballantana rabuwa ta dindindin, wal iyazu billah. Zaka ga yanzu wani balaguro zai tafi aikin haji ko umara, amma wani a wuni sai ya bugo waya. Tun a wancan lokacin landline, wani sai ya bugo waya su wajen uku ya ji lafiyar gida, saboda an yi nisa ba a ganin juna. To wannan fa yana sa ran zai dawo, ina ga wanda an yi rabuwa kuma ta har abada. A nan malamai suka ce ɗayan biyu, ko dai shi in namijin ya zamo arne, iyalansa sun zamo mutanen kirki, to min babi aula an yi rabuwa ta har abada, su suna cikin rahamar Allah, shi kuma yana cikin azabar Allah. Ko Allah ya kiyaye duk su zamo arna gaba ɗaya, to kasance wasu a cikin wuta kowa ta kansa yake, ba mai so ya ga ɗan uwansa, ba mai ƙaunar ɗan uwansa. Saboda haka shi yi asarar kansa kuma yi asarar iyalansa. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da asarar iyalai shine matan da Allah zai ba ɗan aljanna gobe alkiyama. Ɗan aljanna Allah zai ba shi mata da yawa, ga kuma aljanna. To amma yanzu tunda ya kangare ma Allah, ya yi asarar wannan matan da za a bashi, ya yi asarar wannan aljannan da za a bashi. Shi ya sanya Allah yake cewa wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Ya inganta hadisi, duk dan adam da yake yawo ban kasa, Allah sai da ya gina masa gidan aljanna, ya gina masa gidan wuta. Kowannen mu nan an gina masa biyu. Shi yasa a lokacin ɗaukar rai, idan aka zare ran ɗan adam, idan kafiri ne, sai a soma bijiran masa gidan aljanna. Mala'iku su ce wannan shine gidan da da ka bi Allah nan ne makomarka. A buɗe masa aljanna ya ga abubuwa wanda bai taɓa jin labarin su, bai taɓa ganin irin su ba. Sai a ce amma da tun da ka kangare ma Allah, sai a rufe nan, sai a buɗo masa gidan wuta, a ce to ga makomarka. Sai ya ce rabbi la tuqimi sa'a, Allah kada ka tashi alkiyama. Shi kuma mumini idan an zare ransa, sai a nuna masa gidan wuta ya ga nau'in azabobi. Mala'iku su ce da ka kangare ma Allah da ga makomarka, amma yanzu tun da ka bi Allah, sai a buɗe masa aljanna a ce ga makomarka. Sai ya ce rabbi aqimi sa'a, ya Allah ka tashi alkiyama dan na isa zuwa ga iyalaina. To wannan shine wasu malamai suka ce shi ake nufi da asaran iyalai. Wasu suka ce tun da dai Qur'ani bai iyakance ba, ɗauka dubbin yayi asarar iyalansa na duniya kuma yayi asaran na lahira, Allah ya kiyashe mu. To sai Allah subhanahu wataala ke cewa ala inna adh-dhalimina fi azabin muqim. Ku duba a nan Allah bai ce ala innahum ba, inda Allah ya ga dama sai ce ala innahum. To amma dan ya sake fito da dalilin azabar, cewa dalilin azaban nan fa zalunci ne. Malamai suka ce az-zulmu huna al-kufru, dan wal kafiruna humuz zalimun. Da ya ce ala, ku saurara, inna zalimina, tabbas azzalumai, fi azabin muqim, suna cikin azaba dawwamammiya wadda ba za ta bar su ba, wal iyazu billah, su ma ba za su bar ta ba. Malaman tafsiri sun yi saɓani cewa nan da aka ce ala inna zalimina fi azabin muqim, shin maganar Allah ne subhanahu wata'ala ko cikon maganar muminai ne? In kuka duba siyakin ayar, wa qala allazina amanu innal khasirina allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama, kaga duk maganar muminai ne. To wasu malamai sai suka ce zuwa yawmal qiyama maganar muminai ta cika, Allah dan ya tabbatar da abin da suka faɗa sai ya ce ku saurara, lallai azzalumai suna cikin azaba dawwamammiya. Wasu kuma suka ce ci gaban maganar su masu imanin ne. To idan ci gaban maganar masu imani ne, wa ya sanar da su cewa kafirai in sun shiga wuta ba sa fita? Malamai suka ce ai tun a duniya sun riga sun karanta Alƙur'ani, Allah ya nuna cewa kafirai in sun shiga wuta ba sa fita, to shi yasa suka tabbatar da abin da Ƙur'ani ya tabbatar. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce wa ma kana lahum min awliya'a, kuma ba su da waɗansu masoya yansurunahum min dunillah, wanda za su taimake su ba Allah ba. Malaman tafsiri suka ce wala Allah balaga Qur'ani ya ce wa ma kana lahum, su ‘yan wuta, su kafirai azzalumai ba su da min auliya'a wa'yansu masoya yansurunahum da za su haɗu su taimake su. To idan ya zama haɗakar mataimaka ba zai amfanar ba, ina ga mataimaki guda ɗaya? Ma'ana abu ne aka ce mutum 100 sun kasa yi, to yaushe mutum ɗaya zai iya yi? Ba zai yiwu ba. In ya zamo duk in alkiyama ta haɗu akan su ƙwato waɗannan azaliman ba za su iya ba, to min babi aula mutum ɗaya ba zai iya ba. To shi yasa a nan aka kawo jam'i, aka ce wa ma kana lahum min awliya'a, kuma su ba su da waɗansu masoya majibinta yansurunahum da za su taimake su, ko dai su hana a shigar da su cikin azabar, ko kuma suna ciki su fitar da su. To ba su da wanda za su yi musu wannan wanda ba Allah ba. Sai Allah ya sake ta wa man yudlilillahu, duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya batar da shi, fama lahu min sabil, to wannan ba shi da wata hanya ta dawowa zuwa ga ainihin gaskiya. Irin wannan nusus za ka samu akwai firak wanda suka yi daban-daban a wajen fahimtar su. Kun ga akwai mu'tazila, wanda mu'tazila sun yi kama da ƙadariya ta fuskan ɓangarorin aƙidarsu. Sannan kuma akwai jabariya. To su jabariya, kamar yadda muka sha faɗa, abinda suke gani duk abinda ɗan adam zai yi in dai har yayi wannan abun, to Allah ne yayi. Ma'ana ɗan adam ba shi da kataɓus. Su daga cikin tasu aƙidar, yaya za a yi Allah ya baka dama ka yi kaza na ba daidai ba kuma ya azabtar da kai? In har ba ya san abun, ba zai baka dama ka yi wannan abun ba. Tun da ya baka dama ka yi, to wannan shi ya nuna cewa ba laifi ba ne, kuma ba zai maka azaba ba. Bal in ma ya maka azaba, su a wajensu wai an zalunci mutum. To a nan abin da malaman Ahlus sunna suka tabbatar mana, na farko, duk halittar Allah nan mallakarsa ce, kuma Allah yana da iko ya yadda ya ga dama a cikin halittarsa. Ba wai Allah ba, kai ma kana da ta cewa a cikin abin da yake mallakarka. Yanzu muna cikin azumi, nan da 'yan kwanaki Allah zai kai mu a ce ranar jajibiri, ana gobe sallah. Wani ya yi tanadin ɗan bunsurunsa zai yanka, wani ya yi tanadin kaji zai yanka, wani ma zai yanka sa. Don Allah yanzu akwai wanda zai zo ya samu ka danne ɗan bunsurunka za ka yanka ya ce kai wane, kai dai azalimi ne, kai dai wane ka fiye cin amana? Ba na ji akwai wanda zai ce ma haka. Ko ka zo da kajinka za ka yanka, wani ya ce wane, wannan fa in ka yanka su ka zalunce su. Ba na jin akwai wanda zai ce maka haka. Ƙarshe shi ma ya yanka nasa kafin ya zo. To in haka ne, kajin nan ba kai ka halicce su ba, rayuwarsa ba hannunka take ba. To amma saboda mallakarka ne, Allah ya baka dama kai yadda kake so a ciki. To ina ga ubangijin halitta? Ashe min babi aula yayi yadda ya ga dama a cikin bayinsa. Da Allah zai halicci bayin nan kakaf, ya ki aiko manzo, ya ki ce musu ga abin da yake so, ga abin da baya so, mu gama rayuwa irin ta dabbobi, Allah ya kai kowa wuta, ba wanda ya ce Allah ya zalunci. Tunda mallakarsa ne, yana da yadda ya ga dama, zai iya yadda ya ga dama a cikin mallakarsa. To amma duk da haka, dan ya yanke mana hanzari, Sai ya kawo mana shari'a, ya aiko mana annabi. Annabin nan ya zo da littafi daga Allah, yake karanta mana cewa ga abin da Allah yake so ku aikata, ga abin da Allah baya so ku nisance shi. Sannan kuma ya mana me? Ya ba mu hankali. Kun ga ai shi yasa a musulunci duk wanda ba shi da hankali babu alƙalami a kansa, tunda bai san me daidai ba, bai san me ba daidai ba. Malamai sun yi saɓani, mahaukata ya za a yi masu? Wasu suka ce za a yi masa hukunci irin na ahlul fatara, a bijirar da su, a ce masu ku tafi wuta. In sun kama hanya suna cikin tafiya, wasu su tsaya su ce kai, mu koma mu tambayi Allah, mu dai ba mu san ya ba mu hankali da za mu yi bauta muka kiya ba, mu koma mu tambaye shi me muka yi. Ahlul fatara su ce mu kun bai aika mana manzo muka ki bin sa ba. Rabi su ce a'a, shi ya halicce mu, ya fi mu sanin kanmu da kanmu, tun da ya ce mu tafi wuta ya san ita tafi dacewa da mu, mun tafi. Wannan su ce a'a, mu sai mun koma mun yi tambaya. Suna tafiya sai a sasha maki tsakaninsu, a ce wannan da suka sallama ma Allah su ne mumine a duniya, inda an ba su hankali idan mahaukata ne, in mutanen fatara ne da manzo ya zo za su bi, amma wannan da suka zo wai sai sun tambayi Allah, kenan Allah ya jahilci abin da ya yi. Sifanta Allah ne sifar jahilci, su ce bari zo su tambaye shi, kenan bai san abin da yake bai ce su tafi wutar, ya fi su sani. To irin su ne inda an ba su hankula, in mahaukatan ne kangararru ne, idan har fatara ne inda Allah ya ko manzo su kangare masa. To saboda haka malamai suka ce a nan da Allah yake ta maimaita wanda Allah ya batar, a sani fa sai da Allah ya ba mutum hankali, ya ba shi sanin menene daidai menene ba daidai ba. Wani ma za ka samu ɗan kasuwa ne na duniya international, yana da kamfanoni, yana da kuɗaɗe a bankuna, yana da kadarori. To me yasa bai ɗauki wannan kuɗin nasa ya sa a teku ba? Me yasa bai ce duk a ƙone kamfanoninsa ba dai nuna shi zararre ne mahaukaci? Me yasa bai ɗauki kamfanoninsa ya ce duk ya ba mutane kyauta ba, sannan ya cire tufafi ya yawo a ga al'aurarsa a gane mahaukaci ne? To tun da ya yadda ya ɗinka riga da wando, kuma ya yi gida yake kwana, kuma idan ka ba shi kuɗi ya ƙirga ba su cika ba, zai ce a kai ba su cika ba, to yana da hankali. To tun da ku yana da hankali, ga shirya ga ɓata, in ya zaɓi ɓatan kenan shi ya zaɓa shi da kansa. Shi ya sa ma Allah subhanahu wata'ala zai ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha. Allah ya dora mu akan daidai. Anan Allah sai ce wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya batar da shi an sabilihi, daga barin tafarkinsa, fa kafara bi ayatihi, sai ya kafirce ma ayoyinsa, fama lahu min waliyyin min ba'di, to bai da wani masoyi koma da bayan Allah. Ai ahadun ya tawalla hidayatahu, ma'ana ba wani wanda zai jibinci shiryar da shi ba da idlalillahi iya, bayan batarwa Allah gare shi. Fa yadkhulu fi irtikabi dhulmi akbar, saboda haka kawai sai ya ci gaba da aikata manya manyan zalunce zalunce, ma'ana ya ci gaba da yin kafirci. Wa tara zalimina, kai abokin magana zaka ga azzalumai, lamma ra'awul azaba yawmal qiyama, yayin da suka ga azaba ranar tashin alkiyama, ya ce bi an matu ala zulmi, shine suka mutu akan zalunci wanda shine kafirci. Thumma zahara lahum jazaohu, sannan sai ga sakamakon zaluncin ya bayyana gare su. To daga nan za su dinga cewa, yaquluna, su dinga cewa hal ila maraddin, shin yanzu akwai wata hanyar komawa ila duniya, zuwa ga duniya, min sabilin, akwai wata hanyar komawa duniya? Wata rahum, za ka gansu yuraduna alaiha, ana bujirar da su akan ta, shine annar, wuta. Khashi'ina, ya ce khaifina, suna masu jin tsoro, mutawadi'ina, suna kaskantar da kai, min adh saboda wulakantuwa, yanzuruna ilaiha, suna duba zuwa ga wannan azaba, min tarfin khafi, wato daga gefen ido, ma'ana suna satar kallo. Malam yake cewa da'ifun nazar, kallo wanda yake mai rauni, musaraqatan, suna masu satar kallo. Sai ya ce wa min, wannan min din ibtida'iyya aw bi ma'ana alba, ma'ana da aka ce min tarfin kenan ko dai zamo bi tarfin, Ta zamo ma'anan ba kenan, ko in ce ibtida'iyya ce, ma'ana farin kallon nasu za su faro ne tun farko da satar kallo. Yace wa qala alladhina amanu, masu imani suka ce, lamma ra'aw ma da hamal kuffar, yayin da suga abin da ya lulluɓe kafirai, min al'azabi, na azaba, wal khasara, da kuma hasara, sai suka ce innal khasirina, lalle hasararru, alladhina khasiru anfusahum, su ne wanda suka yi asaran kawunan su, wa ahlihim, da kuma iyalansu, yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama. Yace bi takhlidihim fin nari, saboda dawwamar da su a cikin wuta, wa adami wusulihim ila al-hur, da kuma rashin isassu zuwa ga kyawawan mata, almu'addati lahum, wanda aka tanada musu, fil jannati, cikin aljanna, law amanu, da a ce sun yi imani. Sai ce wal mausulu, ya ce wannan ismul mausul da aka ce allazina khasiru, ya ce khabaru inna, wato labari ne na inna, ma'ana dan kaka ɗauka sifa ce da aka ce innal khasirina, to allazina khabar ne, kada ka ɗauka sifa ce na shi ismul mausul din, wato ko kuma na ismu inna. In ka ce sifa ce, to ana neman khabar, to amma sai ake ce maka ainihin khabar ne na inna din. Yace ala litanbihi, inna zalimina, lalle azzaluman nan, ya ce az-zulmul akbar, zalunci mafi girma, wa huwa al-kufr, shine kafirci. Yace ayil kafirin, a nufin kafirai, fi azabin muqim, suna cikin dawwamammiyar azaba, da'imun, wacce take tutur. Huwa min maqulillahi ta'ala. Mai tafsiri ya ce wannan ala inna zalimina yana daga cikin abin da Allah ya faɗa, ma'ana kenan shi ya tafi akan cewa ba maganan allazina amanu ba ne. Sai ya ce taqiban alama zikira, domin karsantawa ga abin da aka faɗa, min halil kuffar yawmal qiyama, na halin kafirai ranar tashin alkiyama. Sai ce wa ma kana lahum min awliya'a, kuma su kafirai ba sa da masoya, yansurunahum, da za su taimake su, min dunillahi, kuma da bayan Allah, ay gairahu, shine waninsa, yadfa'u azabahu anhum, wanda zai tunkuɗe azabar Allah daga barin su. Sai ce wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya batar, fama lahu min sabil, to bai da wata hanya, shine tariqin ilal haqqi, wata hanya zuwa ga gaskiya, fi duniya, a cikin rayuwar duniya, wa ila aljanna, bai da wata hanyar da zai shiga aljanna, fil akhirah, a ranar tashin alkiyama. Za mu takaita a nan. Abin da muka yi daidai, muna roƙon Allah ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, muna roƙon Allah ya gafarta mana kuskuren, ya ganar da mu daidai din. Mai tambayar farko ya ce, gafarta malam, ni mutum, ya ce ni ne mutum ya ɗauke ni a matsayin za mu dinga kasuwa tare da shi, akan zai dinga biya na, amma da ya biya ni sau ɗaya sai ya ga ba zai iya ba. Wani lokacin ma sai mu yi sati bai bani ko sisi ba. To ni kuma da na ga haka abin yake, da na ga haka abin ya ƙi ƙarewa, idan ya aike ni sai na dinga cire nawa a cikin kuɗin da ya aike ni, kuma idan na yi ciniki a shago, kuma idan na yi ciniki a shago. To malam, shin na yi, to, ko na yi menene? Oh, na yi laifi? Na'am, ina nufin ya yi laifi. To in ba ku manta ba, jiya ko shekaran jiya mun yi maganan mas'alatu zafar, mas'alan cewa idan mutum ya zalunce ka wasu kuɗi, kuma sai ya zamo wasu kuɗinsa sun shigo hannunka daidai da wannan abin da ya zalunce ka ko sama da su, shin za ka iya riƙe wannan in dai har ba zai gane ba? Mun yi wannan bayanin. To amma shi wannan mai tambayar na farko ba mu sani ba, shin sun yi ƙa'ida zai dinga bashi kaza? Kaga wala Allah kawai ya ce zan dinga sallamar ka. To in haka ya ce zai dinga sallamar ka kuma ya ƙi baka, baka da hujja ka ɗauki wani abu, domin ka iya ɗaukan sama da abin da ya ƙaddara zai baka. Abin da nake baka shawara, in mantawa ya yi, ka tunatar da shi cewa mai gida, tun da ka ɗauke ni aikin nan mun yi cewa za ka dunga bani kaza, in duk kullum ne ka faɗa masa, in duk sati ne, to yanzu kuma sati kaza baka biya na, to shi nake tunatar da kai, yanzu kaga kuɗi na sun taru kenan na sati kaza, ka faɗa masa. Ɗayan biyu, Ko dai ya ce gaskiya shi yanzu ba zai iya biyan ka ba, to kaga sai ka ce to kai ma ba za ka iya ci gaba ba, shikenan sai ka nemi wani wurin, hanyoyin Allah suna da yawa. Amma a ce kawai ka ci gaba da ɗaukan masa kuɗi, wata ran zai iya ganewa, ku samu rikici, ku samu matsala tsakaninku. Saboda haka ka faɗa masa, in mantawa sai ka tuna masa. Wannan yake cewa, menene hukuncin wanda idan kuna hira sai yana ambatan cewa wallahi wane kaza yana zina ko luwaɗi ko sata, kuma yana haƙiƙancewa da haka? Malam, menene matsayin kuɗin shan ruwa da gidan gwamnati suke aikewa zuwa hukumar zaɓe ta ƙasa cikin watan azumi? Ya halarta in an bani na ci? Gabar tambayar ka ta farko, duk mutumin da zai yi shaida wai ya ce wane yana zina ko wane yana sata ko luwaɗi, wannan shaidar tana da hatsari. A musulunci da mutum huɗu za su zo, uku su ce sun ga wane yana fasikanci da wance kaman turmi da taɓarya, su tabbatar, na huɗu ya ce na gansu a kwance ban san abin da suke ba, to wannan ukun sai an masu bulala 80-80. To ina ga kai, Allah gafarta malam, haka kawai saboda shan daɗin inuwan majalisi ka zo kai ta yi wa mutane ƙage da yarfe. Ai ko ka ga wane da wane sun shiga wani wuri sun fito, baka da tabbas sun yi kaza ko ba su yi kaza ba. Haramun ne irin wannan abubuwan, haramun ne, haramun ne, ƙazafi haramun ne. Gaban tambayar ka ta biyu, idan an kai kuɗin shan ruwa an baka, fakuluhu hani'an mari'a. Ta tambayar ta ƙarshe da za mu karanta a ce, tambaya ta ita ce, na kasance ina kasuwanci, hakan ya sa wasu mutane sukan bani ajiyar kuɗinsu zuwa wani lokaci, ni kuma sai na haɗa shi da kuɗina, amma duk lokacin da suka buƙata ina ba su. Shin hakan ya halatta? Gaba tambayarsa ta biyu ya ce, sannan ina da mai gida wanda yake ba ni kaya, sai na siyar na ba shi kuɗin, ya ba ni wasu kayan. To malam, kuɗin yana da yawa ta yadda kafin na haɗa masa kuɗin shi ma ina juya su ta wasu ɓangarorin. Malam, ya halarcin ribar da na samu da waɗannan kuɗaɗe? Gaba tambayar ka ta farko, a musulunci akwai bambanci tsakanin bashi da ajiya, kuma ka faɗi cewa ajiya ake baka. Duk kuɗin da za a baka ajiya baya halatta kai tasarrufi a kansu, saboda a musulunci idan aka baka kuɗi ajiya ko nawa ne, sai ɓarawo ya sace ko aka yi gobara ta ƙone, in dai baka yi sakaci ba, to ba za ka biya ba. Domin a musulunci duk wanda aka ba ajiya amintacce ne. Kawai ya yi sakaci ko ya yi ganganci, to wannan ko kuma akwai tuhuma. Na sha faɗa muku, an ba mutum kuɗi ajiya naira 100,000, sai ya yi da'awar cewa kuɗin nan sun ɓata. Ya faɗa, mai kuɗi haƙuri ce, to shi kenan na haƙura. Bayan 'yan satuttuka sai ga ya sabon ɗinki kala biyu, sai ya gan shi da sabuwar waya, da ba shi da ita. To kaga a nan akwai alamar tambaya. Wannan dole sai ya dawo da wannan 100,000 ko kwai bayani. In aka tabbatar wani ne ya masa kyauta, ba haɗin baki suka yi ba, to wannan dai kuɗin sun bi abin nan, ba za a ce sai a wannan ba, ba zai biya ba. To kenan in an baka ajiya, in kana so ka juya, faɗa wa masu kuɗin. Akwai babban sahabi Hakim ibn Hizam, in ban manta ba, ko Suhail ibn Amr, ɗaya daga cikin su, ɗan kasuwa ne. Idan an ba shi ajiyar kuɗi sai ce ba ajiya ba ce ba, rance ne. Me hikimar sa? Domin ya je ya ci gaba da juyawa. In sun salwanta dole ne a dawo da kuɗin rance. Shi kuɗin rance yanzu kana tsaye wani ya ce ba ni rancen 10,000, sai ka miƙa masa. Kana miƙa masa, kafin ka juya sai wani ya sure sai ya tafi a guje. Ba zai ce to ai ka gani ban kashe ba, sai ka biya shi, domin a hannunka aka karɓe, sun fita daga hannun mai shi, kuma yanzu bashi ya baka ba ajiya ba. Saboda haka idan ka juya kuɗin wani na ajiya, abin da malamai suka ba da fatawa, yi masa bayani: wane, 200,000 nan da ka bani, maimakon na ta ajiye su na juya su, yanzu an samu riba 20,000, ya za a yi?
In ya ce to ina 200,000 ka miko, ina 20 ɗin, ya karɓa, ce to na gode, sai an jima, shikenan. Ai ba cewa ya baka yi tausayinsa ne, ya ce to ungo 10 ne ma na riƙe 10. Ina fata an gane. Gabasa ta biyu na cewa ana bashi kaya ya sayar kuma kafin ya mai da kuɗin ya juya, to ai dama wannan kuɗinka ne, domin wanda ya baka kaya ce ya baka ka sayar ka kai masa kuɗi, sai dai idan kana nufin wannan kayan a matsayin nasa ne ba naka ba. Kun san akwai bambanci tsakanin akwai a baka kaya ka sayar, in ka sayar a sallame ka, to kaga wannan kayan mai kaya ne. Akwai kuma kaya an baka bashi ka sayar ka samu riba ka dawo da kuɗi, to wannan na biyun kayan ka ne ba na mai kaya ba. To tambayar da zan yi maka shine, wannan kayan da ake baka ka sayar, shin idan sun salwanta wa yake ɗauka asara? Idan in sun salwanta kai za ka ɗauki asara, to ya halatta ka juya wannan kuɗin kafin ka kai masa, daga baya in sun haɗu ka kai masa. Idan kuma in kayan sun salwanta shi zai ɗauki asara, to yanzu ba kuɗinka ba ne. Manzo alaihi salam ya ba mu ƙa'ida, ya ce alkharaju bid daman, hannun da zai ƙirga riba shi zai ƙirga faɗuwa. Kuɗin da in sun salwanta naka suka salwanta, to su ya halatta ka juya ka samu riba. Kuɗin da in sun salwanta ba ta shafe ka ba, wani ta shafa, to wani nan shi ne yake da cancantar ya juya kayansa, kai bai halatta ka juya. Ina fata mun gane. Za mu tsaya a nan. Muna fata Allah subhanahu wataala ya mana albarka, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana bata bata ne ba mu ikon nisantarsa. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.